Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son, Allah ya ƙara mana albarka annabi. Yan uwa, abinda Allah ya bamu, Allah ya sa mu dace. Zan dakata a nan saboda yanayin rayuwa. Allah ya amsa mana. Shi malami na da muka zo muka samu yana yi, ya riga ya yi maulid. In ba don annabi bai da iyaka ba, ba abin da za a faɗa kan abin da ya faɗa. An riga an gama, an gama maulidin annabi. Amma kamar yadda shi MC ya faɗa ne, in ba wurin maulidi ba, wani labarin na annabi ba za ka ji ba, ba za ka taɓa ji ba. Shi yasa ba ƙoshi da mu, duk mai hankali bai ƙoshi da maulidin annabi. Har Shehu Yusuf Nabhani mai littafin na Anwarul Muhammadiyya yana cewa Allah ya ji kan mutumin da ya riƙe da rekun maulidi idi. Kai ne yau ana maulidi a nan kaje, ana maulidi a nan kaje, har gari ya waye. Ya ce kai, Allah ya ji kanka. To mu mun gode ma Allah da ya mana wannan baiwa. Allah ya ƙara mana son annabi. A yau idan an gan mu ana tunawa da annabi ne, da an gan mu har ana ce mana wai 'yan maulidi. Mun yadda, mun yadda a ce mana 'yan maulidi. Maulidin annabi ne, ba maulidin wani abu ba. Yan uwa, ku gani, ku ga yanda Shehu Ibrahim ya yabi annabi, ku ga yanda Shehu Busiri ya yabi annabi, ku ga yanda Shehu Alfazazi ya yabi annabi. Shehu Abubakar Alfazazi an ce bai samu yin aikin hajji ba, kamar yadda masu tarihi suke faɗa, har ya mutu bai samu ya je aikin hajji ba. To Shehu Alfazazi har ya mutu bai je Makka ba. Lokacin da ya mutu an zo jana'izansa, an sa shi a makara, za a ɗauke shi a gawa, sai aka kasa ɗaukan shi, sai aka je makaranta yi nauyi, bai ɗauku ba. To a cikin wanda suka zo sallah akwai wali. Sai wani wali ya ce ku bashi, ya samu biyan buƙata ne, ya tafi ziyarar masoyinsa. Shi a makara ne ya je ziyarci manzon Allah. Sai ya ce ba ku ji ya faɗa ba a littafin shi, ya ce wa inni la'arjuwa walau kuntu fin na'ashi, ni ko ina kan anna'ashi ne ina fatan Allah ya kai ni in ziyarci manzon Allah. Kuma ya samu haka. Ga Shehu Ahmadu Rufa'i na Bagadada. Shehu Ahmadu Rufa'i na Bagadada bai je Makka ba. Duk in ya ga mutumin da zai je Makka sai ya ce in ka je Makka ka ce ina gaida annabi, ka gaya ma annabi Ahmadu Rufa'i dan shi yana Bagadada, yana so ya zo ziyarce shi. Annabi ya kira shi. Haka ake, haka ake, har lokacin da Shehu Ahmadu Rufa'i Allah ya kaddara ya je Makka. Da ya je aikin hajji ya gama, sai ya je Madina. Da ya je Madina ya tsaya a raulan manzon Allah wajen daidai shabaki, wajen kan annabi nan ya tsaya. Da ya tsaya gurin sai baiti guda biyu, sai ce fi halatil budi ruhi kuntu arsiluha.
Kawon
Mixer ne.
Kawon nan ba ka canza batir ba? To shi ke.
ولا إله إلا الله، ولا إله إلا الله. مألوف الخلق مألوف سفي الله برهام، يا أنت الحسن من كل مهوب الغوث برهام. شكورنا على الأعمال ولا أكوان برهام يا ليل زبل.
A Shehu Ahmadu Rufa'i da ya samu ya je raulan manzon Allah ya tsaya daidai wajen shabaki, sai ya baiti guda biyu, ya ce fi halatil budi ruhi kuntu arsuluha tuqabbilu arda anni wa hiya na'ibati, fa hazihi dawlatul ashbahi qad hadarat, famdud yamina kaita zabiha shafati. Sai ya ce da a nesa ina aiko raina ta zo ta wakilce ni a madadin jikina ya Rasulullahi, amma yau ba saƙo ba ne, ga ran ga jikin duk.